Menene ke saurin ɓata soyayya a wannan zamanin? Wannan shine abin da za mu kawo muku a cikin wannan bidiyon. Ɗan uwa, ka biyo mu cikin wannan bidiyon domin ka ji wannan dalilin abin da ke sa soyayya ba ta jima a wannan zamanin. Sannan kuma za mu kawo muku wani abu, wani sirrika masu muhimmanci waɗanda za su taimaka muku wajen janyo hankalin budurwanku ko kuma wanda za su ƙara sa matarka ta ƙara son ka.
Don haka idan wannan shine farkon shigo ka ta wannan channel mai Sarewa TV, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai daga zarar mun ɗora sabon shiri za a zo maka. Sannan kuma kai muna alamar liking idan wannan bidiyon ya birge ka. Mun gode.
Abu na farko da ke sa soyayya ta watse shine rashin ƙarfin aljihu. Idan aljihunka bai da ƙarfi, to soyayyan da ma za a baka ita ma ba ta da ƙarfi. Saboda idan ka duba, da yawa mata da za su ganka su ce suna so, ba wai suna son ka ba ne don wani kyau ko wani a'a. Sun ga wata mamura a jikinka, sai su yi amfani da wannan daman su ja hankalinka domin su cimma burinsu. Tunda sun cimma burinsu, zaman me za a yi tare? Rabuwa kawai za a yi, tunda ko an zauna ba za a gane wa juna ba. Haka mu ma samari, mu ma duk irin halinmu ne. Wata manufa ita ke sa mu fara son yarinya, daga mun cimma mu ma sai mu a rabu da mu hita batunta. Ko ai blocking number tana kira ba za a ɗauka ba. Sannan abu na biyu, rashin kulawa. Idan da ka saba tarairayanta, sai kuma yanzu ka zo ka daina, ko kuma da kin saba tarairayan shi, yanzu kin ka zo ki daina, dole tantama zai shiga tsakani. Soyayya kuma daga tantama ya shiga tsakani, ba za ta jima ba an wace. Sai dai saboda shi namiji idan yana buƙatar abu farko, to zai bi duk wata hanya wadda zai iya bi ya ga ya cimma burin shi, ya samu wannan abun. To amma kuma daga ya samu abin, to gaskiya za a ga sauyi, zai fara nisa-nisa da abun, har ma ta kai yarinyar ta fahimta, ta ga kamar ba ya son ta ba ne. Wani wannan shi halin mu ne maza, kowa ya san da wannan. To ƴan uwa, nan za mu tsaya don lokaci ya muna ƙaranci, sai ku gafarce mu alƙawarin da muka ɗauka ba mu samu cika muku ba, na cewa za mu ba ku wani sirri wanda zai ƙara ja hankalin budurwanka a kanka, ta ƙara son ka, kuma ko matarka, ko kuma ya ƙara jan hankalin saurayinki a kanki ya ƙara son ki. Ba mu samu damar muku wannan ba. Abin da nake roƙon ku shine, idan wannan shine farkon shigowanku, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabon shiri idan mun ɗora. Na san za ku samu na biyun shi nan.